Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shine bidiyon yadda ake fito da gawar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari.
Yadda yau aka waye gari yau Litinin babu tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari a wannan gidan duniya. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin asalin dalilin mutuwar tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari da kuma irin cutar da ke addaban tsohon shugaban ƙasar. Sannan kuma kazalika dai za ta ƙara jin irin yadda dubbannin 'yan Najeriya ke ci gaba da miƙo ta'aziyya, duk da dai an samu bambancin ra'ayi. Wasu 'yan Najeriya abin ba daɗi irin yadda suka fito wasu da kwakwatansu suna gudanar da murna akan mutuwar tsohon shugaban ƙasar, alhalinsa kuma musulmi ne. Duk da kuma me mutum ya maka, in dai musulmi ne, idan ya mutu ka dinga kyautata mata zato, domin kai baka san ya mutuwa za ta riske ka ba. Ha kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda shugaban ɗarikar Shi'a na Najeriya wato Sheikh Zakzaky ya bayyana akan cewa sai yanzu kenan aka yi niyan faɗan mutuwar Buhari, ai ya mutu ne tun a watan jiya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma 'yan takaitattun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa ta mai albarka mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari rasuwa a wani asibiti da ke birnin London. Mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ne ya sanar da hakan da yammacin Lahadin nan. Muhammadu Buhari ya rasu yana da shekaru 83 a duniya. Rasuwar tasa ta zo ne bayan makonnin da aka kwashe ana jinyarsa a birnin London, inda tsohon mai magana da yawun Buharin ya sanar a kwanakin baya cewa Buharin ya fara samun sauƙi. Tuni shugaba Tinubu mai ci ya fitar da sanarwa inda ya nuna damuwa kan wannan rashi tare da jimami. Ya ce ya yi magana da Aisha Buhari, uwar gidan shugaba Buhari, inda ya nuna alhininsa, ya kuma umarci mataimakinsa Kashim Shettima ya tafi London domin dawo da gawar Buharin zuwa Najeriya. Kazalika shugaba Tinubu ya umarci a yi gaggawar saukar da tutocin Najeriya ƙasa domin jimamin mutuwar tsohon aminin nasa a siyasance. An dai haifi Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disamba na shekara ta 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Ya tashi ne a cikin garin Daura tare da mahaifiyarsa bayan rasuwar mahaifinsa tun yana ɗan shekaru 4. Ya shiga rundunar sojin Najeriya a shekara ta 1961, inda ya yi horo a Najeriya da kuma ƙasashen waje ciki har da Ingila da Amurka. Muhammadu Buhari ya taka rawar gani a yaƙin basasa na Najeriya. Sannan daga baya aka naɗa shi gwamnan soja na jihar Arewa maso gabas a shekara ta 1975. Haka kuma ya riƙe mukamin ministan albarkatun man fetur daga shekara ta 1976 zuwa ta 1978 a ƙarƙashin mulkin soja na Olusegun Obasanjo. A lokacin mulkinsa ya kafa shirin War Against Indiscipline, wato yaƙi da rashin ɗa'a, da nufin farfaɗo da ɗabi'un jama'a da yaƙi da cin hanci. Sai dai an siffanta mulkinsa da mai tsanani da kuma tauye 'yancin jama'a a wancan lokacin. Amma a ranar 27 ga watan Agusta na shekara ta 1985, wani juyin mulki ƙarƙashin Ibrahim Badamasi Babangida ya kifar da gwamnatin Buhari, inda aka tsare shi har zuwa shekara ta 1988. Bayan shekaru, Muhammadu Buhari ya koma siyasa. Ya tsaya takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2003 da shekarar 2007 da kuma shekarar 2011, amma bai yi nasara ba. Sai a shekara ta 2015 lokacin da ya tsaya takara ƙarƙashin jam'iyyar APC, ya samu nasara akan shugaba Goodluck Jonathan, wanda hakan ya zama karo na farko da shugaba mai ci ya sha kaye a zaɓe a tarihin Najeriya. A shekara ta 2019 an sake zaɓensa a wa'adi na biyu. Mulkinsa ya mayar da hankali kan yaƙi da cin hanci, ƙarfafa tsaro da ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki. Amma ya fuskanci suka da ƙalubale da dama, ciki har da hauhawar farashi, rashin tsaro da dogon hutun jinya a ƙasashen waje. A ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, Muhammadu Buhari ya miƙa mulki ga Bola Ahmed Tinubu bayan kammala wa'adin mulki na shekaru 8.
Rayuwa kenan. Yau dai an waye gari babu tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari, da irin wannan gwagwarmaya da ya a wannan gidan duniya da kuma yadda ya gudanar da mulkinsa. Yau dai ya koma ga mahaliccinsa wato Allahu subhanahu wata'ala, sarkin sarakuna. Sai dai kuma a wani ɓangaren dai inda dabannin al'umma daidai musamman a ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan tsohon shugaban ƙasar da kuma 'yan Najeriya waɗanda suka yi gagarumin rashin uba kuma.
Kuma aka zalika adali jigo, irin yadda dubannin al'umma ke ci gaba da ƙara mika saƙon ta'aziyarsu da Allah ya ji kan tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari. Tabbas dai mun yi babban rashi a arewacin ƙasar Najeriya domin mun rasa jigo. Wannan tasha tamu mai suna Giro 24 TV, kuma muna mika saƙon ta'aziyar mu ga iyalan tsohon shugaban ƙasa da kuma al'ummar jihar Katsina da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Muna mika saƙon ta'aziyya da Allah ya ji kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamce shi, Allah sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bakuncinsa. Sai dai kuma gefe guda dai irin yadda wasu aka ga wasu tsirarin mutane musamman ma a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda suka fito dai suna bayyana kan cewa ba za su yafe wa Muhammadu Buhari ba, inda wasu ma suke faɗin munanan kalamai ga tsohon shugaban ƙasar, wanda a nasu tunanin cewa duk irin halin da ƙasa ta tsinta kanta a ciki, wato tsohon shugaban ƙasar shine sila, kuma kazalika a lokacin mulkinsa ne dai ƙasa ta faɗa mawuyacin hali, ko kuma mu ce ta faɗa hannun 'yan sari. An ga wasu tsirarun mutane, duk da ba za mu yi sako muku bidiyon ba domin ba bidiyo ba ne na farin ciki, irin yadda suke gudanar da murna, musamman ma wasu shashi a yankin jihar Katsina da kuma wani ɓangare a yankin jihar Kano Dabo, irin yadda wai aka ga musulmai sun fito suna kaɗa ganguna, suna buga kwanuka akan tituna, suna yawo suna faɗin cewa Buhari ya mutu, suna murna, inda wasu ma har ruwa suke sha a cikin kwata, wato ruwa suke sha, ruwan da yake taruwa akan titi ko kuma ramuka ruwan sama inda suke sha, wai suna nuna murna akan cewa Buhari ya mutu. To idan Buhari ya mutu, kai tabbata za ka yi a wannan gidan duniyan? Shin kana tambayan kanka, shin kai ya za ka je ka haɗu da Ubangijinka? Shin ka san me ka tsinana a wannan gidan duniya? Ka ƙarshen Buhari, kai shin kun sanya ƙarshen ku zai zo? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya hore mu akan cewa idan kuka ji labarin musulmi ya mutu, ko ku yi masa fatan alkhairi da addu'ar samun ramar Ubangiji, ko kuma ku yi shiru da bakinku, saboda munanan faɗan kalamai akan sama hakan ba ƙaramin laifi ba ne. Shi sa dai wannan tasha ta mai suna Giro 24 TV muke ƙara kiran al'umma da mu guji, idan musulmi ya mutu, mu guji tofan munanan kalamai a kansa, domin ba mu sanya mutuwa za ta riske mu ba. Kuma haka zalika dai Buhari yana da irin nashi niyyar da ya yi domin daidaito da 'yan Najeriya. Dole ne wasu za su fuskance shi ba daidai ba, wasu kuma za su fuskance shi akan daidai. Dalili ko shine saboda a matsayinsa na shugaban ƙasa, irin yadda wasu gani suke fa kamar duk abin da ke faruwa a ƙasa shugaban ƙasa shi ke da ikon juya komai, alhali kuma ba san cewa shugaban ƙasa duk da ya kasance shugaban ƙasa ne nan ba ɗaya ba, amma wasu abubuwan dole ne sai ya nemi shawara, kuma wasu abubuwan dole ne sai an sahale masa. A matsayinsa na shugaban ƙasa dole sai an amince masa. Kowa dai akwai irin yadda yake fuskantar irin yadda Buhari ya mulki ƙasar ta Najeriya. To yanzu dai Allah ya ɗauki abinsa. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, Allah kuma ya gafarta masa. Haka kuma zalika dai wato shugaban ɗarikar Shi'anci na ƙasar ta Najeriya Sheikh Ibrahim Zakzaky ya dai bayyana akan cewa sai yanzu ne aka yi niyyar faɗin rasuwar tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari, halalin cewa ya mutu ne tun a watan Yuni, watan jiya, amma kuma aka ƙi faɗa wa al'umma sai a jiya, kuma jiyan ma a ranar Lahadi. To ko menene hikimar hakan? Me yasa shugabannin Najeriya suke haka? Idan mutum ya mutu, me yasa ba za su fito su bayyana akan cewa Allah ya karɓi abinsa ba, ko don a yi masa addu'o'i da kuma samun ramar Ubangiji? Inda dai Sheikh Zakzaky ya yi wasu kalamai, duka bibiya za ku ji irin kalaman da wato Sheikh Zazzagin ya yi akan mutuwan Buhari. Haka kuma zalika dai Buhari ya bar wasiya ga 'yan Najeriya akan cewa da su yafe masa kurakuransa, duk da dai za su fuskance shi a wani irin mutum, wasu kuma sun san waye shi za su masa kyakkyawar fata, wasu kuma ba za su masa kyakkyawan fata ba. Tsohon shugaban ƙasan yana neman ɗaukacin al'ummar Najeriya da su yi haƙuri da su yafe masa kurakuransa duk lokacin da ya wayi gari baya wannan gidan duniya. To gashi yau Litinin an waye gari babu tsohon shugaban ƙasar, babu shi a Najeriya, babu shi a kowace ƙasa, wato dai ya riga da ya koma ga mahaliccinsa, mahaliccinmu Allahu subhanahu wata'ala, wanda shi kaɗai ke da iko. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamce shi, ya sa mu ma idan tamu mutuwar ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada kuma mu cika da kyau da imani.